Gwamnati duk ta maka abin da ta maka, amma ta cutar da al'ummarka, akwai riba a ciki? Ya ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da ‘yan uwana banu Isra'il in shekara 100 kamun hidima. Annabi Musa ya ce ai hidimar banza ce. To shi mai manufa haka yake, bai taba ganin gwamnati ya samu mota, ya samu gida, ya samu dukiya, ya samu kaza, matuƙar al'ummarsa suna cikin wahala ba. To amma yau daga an ba mutum kyautan 406 sai ka ji shi a gidan rediyo. Aje yana cewa tun da ake gwamnati a jihar mu ba a taɓa gwamnati mai alkhairi irin wannan gwamnatin ba. Eh, an ba shi mota da zai shiga, ko an ba shi miliyan 5 ko miliyan 20. Ba taɓa gwamnati irin gwamnatin ba. Kai ne gwamnatin? Gwamnatin kai kaɗai take mulka? In ta maka shine ta ma kowa? In ta sauke naka ta sauke na kowa? Martanin da Annabi Musa ya mayar wa Fir'auna kenan. Amma kuna fahimta? Saboda haka duk lokacin da wani ya zo ya faɗi gaskiya, kar ka yadda a ɗauki hankalinka daga gaskiyan da wani abu. Abin da aka zo da shi na gaskiyan, ka duba gaskiya ce, eh, in gaskiya ce, ko a bakin wa ta zo ka ɗauke ta gaskiya ce. Ko a bakin wa ta zo ka ɗauke ta gaskiya ce. Idan ƙarya ce, duk wadda duk kirkinsa, duk salaharsa, duk nagartan mai nagarta, in abin da ya faɗa ba daidai ba ne ka ajiye ta. Jama'a mun fahimta? Kuma ya ce ma Fir'auna hakikun ala Allah a ƙula alallahi illal haq. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa in faɗi wata magana akan Allah ba sai gaskiya. Yana daga cikin ƙofa mafi girma da in ka buɗe wa kanka to halaka ta har abada ce, shine magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Karka yadda. Magana akan addini magana ne akan Allah. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce kuluka ce innama harrama rabbi al-fawahisha, iyakar abin da Ubangiji na ya haramta dukkan dangin alfasha, ma zahara minha wa ma batan, na fili da na ɓoye. Duk alfasha Ubangiji ya haramta, wadda za ka yi a fili da wadda ake a ɓoye. Wal isma wal bagaya, da kuma dukkan sabon Allah da kama karya, zalunci akan mutane, bigairil haq, ba tare da haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, da kuma yin shirka wa Allah abin da bai saukar da dalili a kansa ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma yin magana akan Allah bisa abin da ba ku da sani akai. Ibn al-Qayyim ya ce waɗannan matakai ne guda huɗu, maratib ne guda huɗu da Allah ya ɗora laifuffuka a kansu. Matakin farko alfasha, alfasha, alfasha. To amma duk munin alfasha shi kuma mutum yana yi wa kansa ne, in yayi zina wa kansa yayi. Duk abin da zai aikata na alfasha, to akwai wal isma wal bagaya, shine zaluntan mutane, to shi kuma yafi wannan tsanani. Domin shi bayan ka zalunci kankan kuma ka yi ta'addanci akan bayin Allah. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, sai shirka da Allah. Na ƙarshe sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sai kuma magana akan Allah kan abin da baku da ilimi. Duk inda kaga shirka, kwai da ya kyankyashe ta, zaka samu magana ne akan Allah ba ilimi. Daga nan shirka take fitowa. Abu ne za a ƙirƙiro shi sai a jingina shi ga Allah. Shi yasa Allah ya jan kunne, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Allah ce kar ku dinga saran duk abin da ya zo muku, duk abin da harshen ku ta siffanta, ku dinga faɗa kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, litaftaru ala Allahi alkadhib, don ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Ta haka munanan ababa suke shiga. Saboda haka magana akan addini ana yin sa ne bisa ilimi. Magana akan addini ana yin sa ne bisa dalili. Duk wanda zai kirkiri wani abu ya jingina shi ga addini, to kirkira ne ka jingina shi wa shari'ar Allah. Jingina wa shari'ar Allah, jingina wa Allah ne. Saboda ka duk waɗannan su Lata, su Uzza, dukkan waɗannan ababa da kaga ake bauta musu koma bayan Allah, wallahi kirkira ne aka kirkire su. To mafari shine magana akan Allah babu ilimi. To Annabi Musa ya ce hakki ne a kaina, ba zan faɗi wata magana akan Allah ba, ya ce sai gaskiya. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, ya ce kuma na zo muku da hujja bayyananniya daga Ubangijinku. Sai ya ce fa arsil ma iya bani Isra'il, ya ce wa Fir'auna ka sake ƴan uwana banu Isra'il tare da ni, ka sake musu mara. Fa arsil ma iya bani Isra'il, ka sake banu Isra'il, ka daina azabtar da su. Wala tu'adhibuhum, ka daina azabtar da su. Domin banu Isra'il sun shiga wani ƙangi a lokacin mulkin Fir'auna. Mun karanta sanadiyar shigowansu Misira lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya zama mai iko a ƙasar Misira. Ba ya ce ma 'yan uwansa wa atuni bi ahlikum ajma'in, to sai suka shigo. Malaman tafsirin Alkur'ani sun yi saɓani menene dalilin gallaza wa banu Isra'il da Fir'auna ya yi ta yi har nan Allah ya aiko Annabi Musa. Ɗaya daga cikin aikinsa shine ya ‘yantar da banu Isra'ila daga wannan bauta da Fir'auna ya jefa su a ciki. Waɗansu malamai suka ce mafarki ya yi. Wata wuta ta taso daga Baitul Maqdis ta zo ta cinye Misra, amma bata ci banu Isra'il ba. Da ya nemi fassarar mafarkin sai aka ce mishi mulkin Misra zai koma hannunsu ne. Sai ce to bari ya ɗauki matakin gaggawa. Waɗansu malamai suka ce a wasiya Annabi Ibrahim ya musu, a cikin wasiyar cewa mulkin Misira zai faɗi a hannun ɗaya daga cikin 'ya'yan banu Isra'il, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ai su banu Isra'il 'ya'yan Annabi Yaqub ne, kaga jikoki ko tattaɓa kunne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wannan wasiya ta Annabi Ibrahim suna tattauna ta a tsakaninsu har abun ya yi likin ya tafi kunnen Fir'auna. To shine sai ce bari ya ɗauki wannan matakin. An kawo dalilai daban-daban. Waɗansu malamai suka ce a'a, kawai ya ga sun fara ƙarfi ne a Misira, ya ce to bari ya daƙile wannan ƙarfinsu. Shine a Suratul Ƙasas ne nake ji Allah ce inna fir'auna ala fil ardi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allahu akbar. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi daga wata jabbara fi ardi Misra. Allah ya ce kun ga Fir'auna yayi kama karya a Misra, yayi ta'addanci a ƙasar Misra. Wa ja'ala ahlaha shi'an, sai ya kasa mutanen Misra jama'a jama'a, akwai nashi akwai wanda ba nashi ba. Waɗannan azzalumin ma ba haka suke yi ba.
Akwai jama'arsa, akwai ba jama'arsa ba. Ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunanar da wani yanki daga cikinsu, su ne Banu Isra'il da ake bautar da su, ake walakanta su, ake musu kisan kiyashi. Yudabbihu abna'ahum, yana yanka 'ya'yansu maza da rai, wa yastahyi nisa'ahum, sai ya bar musu mata da rai. Innahu kana minal mufsidin. Allah ce Fir'auna na cikin manyan mabarnata. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce mu kuma, inji Allah, muna nufin mu yi baiwa, mu yi gata, mu zama gatan waɗanda ake raunanarwa a ƙasar Misira. Wa naj'alahum a'imma, mu sanya su su ne jagororin Misira. Wa naj'alahum alwarithin, mu sanya su su za su gaji mulkin Fir'auna. Wa numakkina lahum fil ardi, mu kafa su a cikin Misira. Wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce mu nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunoninsu abin da suke tsoron sai ya tabbata. In Allah ya ce eh, akwai mai cewa a'a? Babu. Allah ya ce to za mu nuna musu. To shine ce an arsil ma'iya bani Isra'il, ka sake, fa arsil ma'iya bani Isra'il, ka sake Banu Isra'il tare da ni, ma'ana ka sake Banu Isra'il daga bautar da kake bautar da su. A wani gu ya ce fa'atiya Fir'auna faƙula inni rasulu rabbil alamin.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
An arsil ma'iya bani Isra'il.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Na'am. A Suratu Taha kuma ya ce fa'atiyahu faƙula inna rasula rabbika
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
wala tu'adhibhum. Allah ya ce fa'atiyahu, ku biyun nan, Annabi Musa da Annabi Harun, Allah ya ce ku zakke wa Fir'auna, faƙula, ku ce mishi inna rasula rabbika, mu biyun nan manzanni ne na Ubangijinka. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum, ka sake Banu Isra'il tare da mu, ma'ana ka daina azabtar da Banu Isra'il, ka yantar da su. Wala tu'adhibuhum, ka daina azabtar da su. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, mun zo maka da aya daga Ubangijinka. Wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Ba wannan shine jawabin Annabi Musa ba? To za ku ji kuma martanin da Fir'auna yayi. So yana daga cikin abin da ke banƙaye da Alƙur'ani, wallahi shine wayar da kai. Za ka ji abin da shari'a za ta zo da shi, sai ka ji ɓatacce inda ya karkata daban. To kullum al'umma ta waye akan hanyar gaskiya ita ce mafita, to kuma kowa ya ‘yantu a rayuwa. Daga ran da ka gagara fahimtar haka, ba za ka taɓa fita daga ƙangin bautan wani Allah ba, ba za ka taɓa ‘yantuwa ba. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.